Maudu'in da ya kamata a sa wa lakcan. To mun sa a lakcan makircin Yahudawa game da aure. Wannan shine taken lakcan namu. Duk da na san da yawa ni kadai ba ne mai fagen, akwai babanmu a Sheikh Sahibul Quwwa. A Sheikh Sahibul Quwwa da Malam Alarama Tukur Jakada iyayenmu ne. Saboda tun muna yara Malam Tukur Jakada ke jawo mahaifinmu baki a tafsiri da wa'azuka. Tun muna yara Sheikh Sahibul Quwwa ake yawon wa'azi, ina ji tun ina kaman ban karasa wannan yaron na sosai ba, na dan fishi kaɗan ake yawon wa'azi da ni. Kuma su Malam Tukur Jakada da Sahibul Quwwa su suke wa'azin. To gashi nan cikin ikon Allah wannan tarbiyyar da suka ba mu mun tashi da shi. To ni ma da na ji labarin an ce Malam Sahibul Quwwa zai zo ya wa'azi, na ce kai dole in zo ba. Tunda akwai iyayen mu a wajen, ko ba komai mu ma mu zo mu saurari abin da za su faɗa na ilimi, su dan tuna mana kuma da irin gwagwarmayar da aka yi tun muna yara. Saboda in dai na ga Malam Sahibul Quwwa na wa'azi, to nakan tuna kawai da mahaifinmu ne. To din da za ka ga malam zai wa'azi, ana gamawa sai a ce to Malam Sahibul Quwwa shine next. So muna fata Allah ya kara masa lafiya. Kwamfuta Qur'an Alarama Tukur Jakada, shi ma idan na ji kira'arsa kawai abin da ke faɗo min shine gwagwarmayar mahaifinmu wajen da'awa. Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ya kara wa kwamfuta Qur'an na lafiya, an raba Tukur Jakada. A wata rana an taɓa sa wa'azin shi da babanmu haka. A'a, to sai mutane suka ga Malam Tukur Jakada ya sha kot haka. Suka ce to wannan na gefen shi waye ne haka? Aka ce ai shi ne Alarabba. A haka. In ka ɗauka ka gan shi ba za ka ɗauka ya haddace Qur'ani ba, amma ba dukkanin alarammomi ba ne za su nuna mashi kaifin hadda. Dan ni wallahi har mamaki nake ya ake yake samun lokaci har haddan ta zauna haka duk da azuruf na kara da aikin gwamnati da sauransu. To wannan wata baiwa ce da Allah yake bawa bayansa. Allah ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu baki ɗaya. So wannan mudu'i yana da faɗi. So amma za mu ɗan takaita shi, za mu takaita shi saboda lokaci. Mun sani aure ibada ne, yana daga cikin, bari mu fara da cikin gida kafin mu fita waje. Yana daga cikin matsalolin da muke da shi a ƙasan Hausa, har yanzu ba mu gama fahimtar cewa aure ibada ba ne. Ba mu fahimci wannan ba. Shi yasa za ka ga idan aka ce ibada, so shi ibada ba wani abu ne da ake morewa ba. Abu na farko da ya kamata ka fahimta kenan. Ibada wani abu ne da ake haƙuri a cikinsa. An fahimta? Yanzu wa yake sallah saboda ya more? Haƙuri kake yi wajen bin Allah. Shi yasa Allah ya ce wali rabbika.
ولربك فاصبر.
Allah ya ce game da Ubangijinka ka yi haƙuri. Game da Ubangijinka ka yi haƙuri. A cikin al'amarin da Allah ya kallafa maka ne ya ce ka yi, a sadda za ka yi ka yi haƙuri. A cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka bari, a sadda za ka bari ka yi haƙuri. To idan muka fahimci wannan da kyau, idan ka ɗauki azumi, ibada ce ita ma. Wa yake azumi don ya more? Duk wanda yake azumi haƙuri yake, don tun fitowan alfijir haƙuri yake da cinsa da shansa da duk wani sha'awarsa har sai rana tawa. To kaga ba da morewa yake azumi, ana yi ne don me? Don ibada. To haka ake so ka ɗauki aure. Idan mutum ya ɗauki wannan, to duk ƙalubalen da ya biyo ciki sunan shi menene? Ibada. So amma rashin fahimtanta a matsayin ibada, yadda aka ɗauke ta a matsayin morewa, to da zaran wannan lissafin ya ƙwace, to sai kuma a watsar da abin. Da zaran wannan morewan da ake so ake tunani akwai shi, to na lokaci ne, sauran al'amarin sunan shi ibada. Kun fahimci abin da kyau? Misali, kana da hidima da zaka rage wa iyalanka na yau da gobe, wannan hidiman sunan shi ne ibada. Wata rana sai ka dawo gida da ce to mai gida yanzu zaka fita, ka siyo mana magi, ka siyo albasa, ka siyo tattasai, ka siyo shinkafa mudu 2, duka wannan ka ce naji. Insha Allah idan ka je ka siyo ka dawo, to sai an ce maka sauran abu ɗaya.
Kaga idan ba ka kai zuciya nesa ba, to daga ranar auren ya gare. To wannan komawa da za ka yi, kai haƙuri dan ka je ka siyo saboda buƙatan ta ne da kuma buƙatan gidan. To wannan haƙurin sunan shi ibada. Shi yasa za ga iyayenmu, lokacin da na yi aure sai na je an zo an tara ana ca to a yi haƙuri fa, sai na ɗauka, to sai nake ca to wannan haƙurin da bai daidai ko ba bi, saboda ban fahimta ba. Za ga iyayenmu wannan daga cikin ɗabi'a su kenan, ana ɗaura aure mai ake zuwa ce? Allah ya ba da me. Kai ka san akwai yaƙi a cikinsa. Shi yasa ake cewa Allah ya ba da zaman haƙuri, saboda duk abin da za a cikinsa haƙurin ya fi yawa. Shi yasa ake so idan mutum zai auri mace, to na farko dai ya auri wanda ta fi shi kyau. Ana so ta fi shi kyau. Kar ka je ka auri wanda ka fi ta kyau. Ɗaya kenan. Na biyu, ka fita ƙarfi. Kar ka auri wanda ta fi ka ƙarfi. Domin ya za ka je ka auri mace da za ta riga jibganka a bara ba da haƙuri, ta ce gobe ba ka sake, billahi lazi sai na maka wanda. Ai al'amari ya lalace. Da uku, ka fita haƙuri. Saboda me yasa ake so ka fita haƙuri? Ai controlling na haƙurin shi yasa annabi ya ce wato ainihin laisa shadidu bisur'a ko innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Annabi ya ce ba mai ƙarfi ba ne da zai kama mutum ya karya, ya murɗe, ya yar. Annabi ya ce mai ƙarfi shine mai mallakan zuciyarsa yayin fushi. Shi yasa da Allah ya tashi dubawa tsakanin macen da namiji, wane ne ya kamata a bawa igiyan saki, sai Allah ya ce to bari a bawa namiji, saboda shi zai fi haƙuri. Dan za ta yi magana, ta yi magana, ta yi tsawa, ya shiru ya ƙyale ta, saboda ya san me yake yi. Ita kuma a sanda take wannan hankalinta gushewa yake, ba ta hararan gaba. Amma shi namiji yana hararan me? Yana hango gaba. To da mace aka ba wa saki, to da yanzu mu zaurawa ne duk gaba ɗayan mu nan, billahi da za a sake mu. To amma me za ka iya ganin tsoho ɗan shekara 60 bai taɓa wa matan shi saki ɗaya ba. Kuma ka dubi rayuwar mu na da, irin dattawa za ka ce za ka tashi a gidanku ka gama babanka da mata uku, amma kaf ɗinsu ba wanda ya taɓa wa saki ɗaya. Amma yanzu sai a yi aure ka ga wata 5 an sako mace. Yanzu wani fa wani sakin rashin mutunci da yawa wata mata, kira na aka yi, aka ce to dan Allah ya warware wannan matsala. Wasu sun ce wai da aure, wasu sun ce ba aure. Matarsa ne ya sake ta ɗaiɗaiɗai har saki uku lokaci guda, kuma wata 5 da aure. Kuma kaga irin sakin da yayi, cewa yayi ni wana na sake ki, kuma sannan ni wana na ƙara sakin ki, sannan ni wana na ƙara sakin ki, nawa kenan? Sai aka kira ni, sai aka ce to aka rama kallawa, an ce idan aka yi saki uku ana mai da shi wa? Na ce to amma dai ba irin wannan ba. Ana mai da shi dai amma ba irin wannan ba, saboda irin wannan ya zo ne da tafsili. Amma saki uku a kalma ɗaya, cewa na sake ki saki uku, to shine ake mai da shi wa ɗaya. Amma na sake ki sannan ni wani na ƙara sakin ki, a to wannan ya yi tafsilinsa, ya kawo adafi a cikinsa, ya yi tafsilinsa da kalmomi na adafi, ma'ana ya yi saki na ɗaya sannan kuma ya sake yin saki nawa? To wannan ukun ya tabbata gaba ɗaya lokaci guda. Da haka hatta tanki hazzaujan gaira. Da haka yanzu aure ya lalace, sai ta je ta ƙara auren wani namiji tukunna. In ya sake ta, in ya ga dama ya sake ta, ya tausaya mishi ya ce ya sake ta, to in ya ga dama ya ci gaba da zama da ita har abada. Waye ma wani? Shi yawa kansa. Shi yasa wannan ya zo a cikin littafin Al-Mughni ta Ibnu Qudama, ya tattauna mas'alar sosai game da wannan. To a taƙaice kaga a nan irin yadda iyayenmu suke haƙuri ba haka muke haƙuri da matan ba. Saboda irin wannan matsalan samari ne ba sa hango shi. Shi yasa zaka ga idan ka je auren mace, idan auren ya kusa sai ka ga saɓani ya fara zuwa tsakaninka da ita. Wani abu ne ake so a nuna maka cewa daga yanzu zaka fara wa? Zaka fara haƙuri da ita. Shi yasa ai ake so a fahimci juna kafin wa? Kafin auren. Ka fahimci waye ita, ta fahimci waye kai, mai saurin fushi ne kai ko ba mai saurin fushi ba ne. Wata macen ma da gangar zaka ce ka ce ka je hira ta fito ta shanya ka minti 30 ko awa ɗaya.
Da gangan take haka dan ta gane kai mai haƙuri ne ko mara haƙuri. Idan ba ta da haƙuri, idan baka da haƙuri, za ta gane a lokacin. Idan kana da haƙuri, za ta gane a lokacin. To a taƙaice duk wa'annan abubuwan yana da kyau mu fahimta, sannan mu zauna gaban iyayenmu su koya mana ya ake zaman auren. Ya aka yi dattijo mai shekara 60 ya iya zama da matansa shekara 60 bai sake ta ko saki ɗaya ba? Kai shekara ɗaya ka saki matanka. Ko kuma ya ci abin da kyau? To kaga wannan al'amari ne da ya kamata samari su fahimta a yanzu. Shi yasa masu hikima suke cewa daga lokacin da matarka ta shekara 10, to lokacin kuma zama haƙuri yake, ko shekara 5 an fara zama haƙuri kenan. Saboda ba daren da jemage bai gani ba. An gane? In za a iya zaman, to daga lokacin za a fara ganewa. In ba za a iya ba, to lokacin za a fara tawari ko tawaraye. Allah ta'ala ya sa mu dace. To bari mu koma zuwa ga 'yan waje, su ne makirai Yahudawa. Yana daga cikin setup na Yahuda shine fada da aure, wanda sun yi nasarar cusawa 'yan boko aƙida irin wannan lissafin, sannan sun yi nasarar cusawa mata 'yan feminism irin wannan lissafin. Wanda na taɓa ganin rubutun wata a social media, musulma ce, amma ta yi wani rubutu cewa "Marriage is not an achievement." Ta ce aure kwata-kwata ba ci gaba ba ne. Da haka yanzu akwai ƙungiya na mata da ke adawa da aure da kuma ke adawa da maza, wanda ƙungiyar nan Yahuda ne ke sponsoring ɗinsu wajen ganin su kyamatar da mutane aure, sannan kuma su promoting me? Su promoting abin da ya shafi zina. Shi yasa za a ga yanzu da ɗan boko zai ga kana da mata ɗaya, mace ɗaya, sai kake yunkurin ƙara na biyu, zai against ɗinka. Amma da zai ga wani yana da 'yan mata huɗu da yake mu'amala da su, yana against ɗin shi? Baya. Me yasa yake against ɗinka? Saboda wannan aikin Allah ne, kuma suna faɗa da shi. Sai sa Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum me bil fasha. Shedan ne yake muku alƙawarin talauci, sannan a gefe guda kuma sai ya dinga umurtin, yana umurtan ku dawa alfasha. Amma Allah ya muku alƙawarin gafara da falala a wajensa. Shedan sai ya dinga cewa idan kai aure zaka talauce. Ba kai ke ga matasa ba? Ai in kai aure ga rigiman yaro, ga rigiman haya, ga rigiman kaza. Amma tsakaninka da Allah a yau, Allah dama da kansa yayi alƙawarin cewa duk wanda ya aure, to Allah ya nuna cewa sababin arzikin ma yana da hanyar aure ne. Allah bai taɓa kawo sababin arziki ta hanyar zama ba mata ba. Kuma ka je ka bincika ko a reality haka abin yake. Duk wani mai arziki da ka sani a yau za a ga mai iyali ne. Haka ne? Kuma galibin su bayan sun yi iyalin arzikin kewa. Kawo mana ayar mu ji. Ni ka sani haka nake. Iya kunu fukara.
إن يقولوا
A ya dace haka ne.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
To sai haka yayi, ba sai na ji da tsisa ba. In yakunu fuqara, Allah ya ce idan suka yi auren, Allah ya ce yughnihumullahu min fadlihi. Allah zai wadata su daga cikin wa? Daga cikin falalansa. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa ka je ka duba mutumin da ya aure, to za a ga daga baya kafin yayi auren ya yake, kuma yanzu ya yake. Da dama a kashi da yawa za ga Allah ya buɗa musu kuma ya rufa musu saboda dalilin wa? Amma auren yana zuwa, arzikin na zuwa ne dalili idan mutum ya yi saboda Allah. Shine idan niyyar ka ta kyautata sai Allah ya kawo arzikin. Dama wani abin Allah yana jira ne ka yi din sai Allah ya kawo arzikin. To suna faɗa da wannan saboda na farko Turawa suna faɗa da aure. Na farko saboda population, samar da zuriya. Saboda kaga ai idan zina ake yi, ai ba wanda zai yarda ya samar da yara ta hanyar wa. Shi yasa kaga suna ba da contribution na kororon roba, condom wanda za a ringa amfani da shi. An fahimci abin da kyau? To shi yasa suna faɗa da aure saboda na farko a samar da population. Na biyu suna faɗa da aure saboda kasantuwar ta wannan hanyar ne al'umma za ta ɗau seti. Su kuma abin da suka sa a duniya shine ɓarna.
Barna shine watsa al'umma, tarwatsa al'umma. Amma me a tsarin yadda Allah ya tsara shine samun wannan auren shine zai takaitawa barna a doron ƙasa. Shi yasa za ga yanzu duk inda kuma ake an fesa talauci ta yadda matasan ko ba za su yi aure ba. An bayanci abin da kyau? Yanzu sai ka zo ka samu wani daga cikin irin wayannan yan boko da suke fada da aure, sai ka zo ka samu matar shi ɗaya, amma sai ce maka ai mace ɗaya ta ishe shi, kuma ƙarya yake yi. Amma behind that wife yana da mata adadinsu sun kai 50 wanda yake ta'amuli da su a waje. Akwai wacce take cewa wai saboda jahiltan abin da ya shafi aure, ita ma ita tana so mijinta ya zauna da ita ita kadai. Kaji wani jahilci, wai da namijinta ya je auro mata wata ta zo ta yada mata wani cuta da bata sani ba, to gwamma mijinta ya zauna da ita ya ta neman mata a waje. To da Allah wanne ne za a samu cuta masu yawa? Saboda wannan idan ya fita zai nemi mata ba adadi ko? Amma wannan idan ya aure ta daga ita sai ita. Amma duk namijin da ya zama to yana lafiyayyen namiji ne, kuma Allah ya bashi lafiya, ya bashi wadata, ƙarya yake, ba zai iya zama da mace ɗaya ba. Saboda a yadda Allah ya halicci ɗan adam yana son at-taqawwur. Me tadawwur? Shine ɗan adam na son canji. To shi yasa da Allah ya tashi sai ba mu sai da mu dama huɗu. Na farko, mu auri mace, fa in khiftum alla ta'dilu ko wa ankilu haya minkum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء.
To yayi haka, yayi haka. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i ko? Sai ce me? Masna, ku auri abin da ya muku daɗi daga mata. Da nawa ya ce a fara? To ai kaji. Asali ma da biyu Allah ya ce a fara. To ke Allah ya riga ya taimaka ma ya dan daga miki kafa ya fara da ɗaya, ai sai ki gode wa Allah. Amma asali Allah ya ce ku auri ma bibbiyu, masna, sai ce me? Wasu lasa, uku uku. Sai ce me? Warba. Sai Allah ya ce wa in kiftum Allah ta'dilu, idan har kuna jin tsoron ba za ku yi yin adalci ba, Allah sai ce me? Fawahida. Wa adalcin na farko akwai wajen zama, baka da wajen zaman da zaka yi aje mata ta biyu, ka tsaya a ɗaya. Adalcin na biyu, baka da arzikin da zaka yi ciyar da mata biyu, ka tsaya ɗaya. Adalci na uku, baka da lafiyar da zaka iya ta'ammuli da mata da yawa, sai ka tsaya a ɗaya. Allah ya ce fawahida. Amma asali sai Allah ya ce ku auri bibbiyu. To me yiwuwa ka duba damar da Allah ya ba mu. Dama na farko, mai yiwuwa wacce ka je ka auro doguwa ce, to yanzu kana sha'awan gajera, sai Allah ya ce to ka ƙara ta biyu. Wacce ka je ka auro ta farko baka ce, yanzu kana sha'awan fara, ka ƙara ta biyu. Wacce ka je ka auro siririya ce, yanzu kana sha'awan ɗan duma-duma, ka ƙara ta biyu. Ba a samu fa'ida ba? Allah ya ce fawaida. Kanki huma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha, sai ce me? Warba. Ku auro mata gwargwadon abin da ya muku daɗi, daga biyu zuwa uku har zuwa nawa? Har zuwa huɗu. Menene yasa Ubangiji ya ba da daman? Ba don kuma saboda mu samu kariya daga abin da ya shafi wa zina, sannan mu kare mutuncin kanmu. Yanzu idan baka da aure, da yadda aka ganta da mace cikin zargi kake. Amma idan kana da aure fa, sai a ce watakila karawa zai yi, amma dai mun san wani dai kaman ne. Amma in baka da aure to kana cikin masifa, duk inda ka motsa zargi ne. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma duk hanyar da mutane suke tunanin cewa za su biya wa kansu buƙata don su samu mafita, to daga nan musifar su yake farawa. Dan yanzu misali, idan ka ce za ka je ka dinga neman mata ne, to akwai kamiya maya tana nan biyo a baya, akwai kanjamau, akwai ciwon sanyi. Haka ne? Dan kafin ka kwanta da ita, kila ta kwanta da mazaje sun kai 100, kai ne na 101. To da Allah me ka samu na alheri? Sannan a to za mu ringa amfani da kororon roba. Ita kanta kororon roba yanzu yana da side effect. Akwai side effect ɗin da yanzu kwanan nan na bincike na da na gani a cikin jawabin da Turawa suke yi, suka ce wannan kororon roban shi ma kanshi akwai side effect wanda yake ɗauke da shi.
To ta ina mutum zai nemi mafita? Shine ya aure, ya ji tsoron Allah, ya zauna lafiya, saboda samar wa kansa cikakkiyar kariya da kuma cikakkiyar mutunci. To shi yasa kaga a cikin irin wannan tsarin rayuwa zaka ga abubuwan da Turawa ke fada da shi akwai wa, saboda wannan hanyar yana samar da population na musulmi da yawa, domin sun tabbatar da cewa auratayyan nan da ake shi ke samar da population din. Amma shi ba za ga matar shi da yaran shi uku, amma duk da haka yana comparing cewa sun fi musulman Najeriya yawa, ko kuma a tsakaninsu da musulman Najeriya babu yawa. Wanda da za ka je ka yi ƙididdiga na gaskiya, na haƙiƙanin gaskiya, za ga mun ɗauki kashi 80 cikin 100, amma da aka ji ana cewa kashi 70, kara ake musu ake faɗan kashi 70. Mun ɗauki kashi 80, domin wata ma cewa ta yi daga nan zuwa 2050 za a wayi gari musulman Najeriya su ne 90% a Najeriya a population baki ɗaya. Ya ce ta yi hasashe ne. Ya ce to ba ma sai an kai ba, ba sai an kai 2050 ba, kafin wannan lokacin zai zama musulman Najeriya 99% musulmi, wato population na Najeriya 99% zai zama musulmai ne, saboda adadin haihuwa da ake yi da kuma auratayya da ake yi. To idan kuka duba yanzu an sa wa matasa kyaman aure. Yanzu har abubuwa Turawa suka kirkiro saboda ya wadatar da matasa daga yinwa. Yanzu mace sai aka yi mata azzakari na roba, ba haka ba ne? Saboda wai ta gamsar da kanta, kuma har abada ba ta gamsu ba. Maza su ma sai aka yi musu abubuwa mai al'aura irin tawa ta mata. Kai yanzu ma abin da suka yi ma shine sun samar da cikakkiyar mace tawa da roba. To kana iya zuwa ka je ka biya a baka ka auro ta, ka je ka siyo ta, kai ka zo ka aje, baka da wata matsala. Daga ciki sai su dinga promoting abin da ya shafi LGBT, wanda shi ma yakan kyamatar da wa aure, shine neman jinsi, wanda a sun fi promoting nashi cikin mata. Sannan suna turo agent agent nasu cikin mata, sai su dinga ɗauko kyasa-kyasai da aka yi wanda aka nuna cewa namiji ya zalunci matarsa, sai a ɗauko a kawo su social media, sai a ɗauko sai a ce kun ga irin achievement ɗin da ake muku magana akai, ba wani ci gaba. Amma duk macen da ta san mijinta mutumin kirki ne, ai ta san ita sarauniya ce a gidanta. Haka ne ko ba haka ba? Amma ke da kika tashi aure sai kika nemo mutumin banza kika aura, ɗan iska kika aura wanda bai san mutuncin ki ba, sai ya zo ya gallaza miki azaba, sai kuma da ƙarshe ki cewa duk maza yan iska ne. Wannan ai zaɓin ki ne. Amma akwai macen da ta je gidan mijinta, daidai da wanki ba ita take yi ba, kai daidai da girki ma akwai macen da ba ita take yi ba. Ya ɗauko mata mai girki ya aje, ga masu wanki ya aje, ba abin da take a gidan sai dai ta ci ta sha ta kwanta. Da Allah yanzu wannan macen za a ce mata marriage is not an achievement ta yadda? Ai ba za ta yadda ba. To yana daga cikin wannan setup na Yahudawa wajen ruguzawa society na musulmai, shine ƙoƙarin kyamatar da matasa aure. Sai a dinga nuna musu aure responsibility ne, amma ba za su yi da sun sani ba sai lokacin da shekaru ya ja, a lokacin da kuma suke bukatan wa zuriya wanda zai taimaka musu, sai kuma su rasa wanda zai taimaka musu. Ƙarshe sai su yi mutuwan kwando. Ka je ka duba a Turai ka ga irin rayuwar da suke yi. Ka duba a Turai. Shi yasa da bayan auren sai kuma Allah ya zalunta mana cewa mu kula da abin da muka wa haifa. Dan bayan auren sai musulunci ya lizimta mana. Ba irin yadda wasu zaka je sun je sun yi aure ba, su zuba ƴaƴan sai a zuba su a titi. Wannan musulunci bai yarda da shi ba. Ko mutum ya tara ƴaƴa bai ma san wajen kwanan su ba, ya tara ƴaƴa a rasa ma mai sana'an kirki a cikin su, ya tara ƴaƴa ba mai zuwa makaranta. Musulunci bai yarda da wannan ba.